Mu'assasatu Kafalatul Aitam ta gana da 'yan uwa na da'irar Bauchi. Da yammacin ranar Talata 11 ga watan Janairu shekara ta 2025, dubban 'yan uwa musulmai almajiran Sayyid Zakzaki Hafizahullah na cikin garin Bauchi da kewaye suka haɗu a markazin 'yan uwan da ke rukunin gidajen Tafawa Balewa Estate domin sauraron bayani kai tsaye daga wakilan Mu'assasatu Kafalatul Aitam. Injiniya Abdullahi Musa da Malam Jamilu Anderson su ne wakilan da suka yi tattaki tun daga Abuja domin isar da saƙon ga 'yan uwa. Tun da farko wakilin 'yan uwa musulmi na garin Bauchi, Sheikh Ahmad Yashi, shine ya gabatar da makasudin zuwan nasu. Bayan ya kammala jawabi, sai Injiniya Musa ya ɗaura, inda cikin bayaninsa ya kawo bayani a taƙaice kan yadda za a ba da gudunmawa ƙarƙashin mu'assasar ta hanyar da ɗan uwa ko ‘'yar uwa ko kuma mutum biyu ko sama da haka za su ɗauki nauyin iyalan shahidai. Bayan ya kammala jawabin, abokin tafiyarsa Malam Jamilu Anderson shi ma ya ƙarin haske tare da ƙarfafa 'yan uwa akan wannan aiki mai ɗumbin lada. Inda yake cewa idan aka yi dubi da Iran ko Iraki, za mu ga akwai wasu irin mu'assasosi masu yawa domin hidimta shahidai tare da samar musu da hanyoyin walwala. Bayan kammala jawabinsa, Sheikh Ahmad Yashi ya ƙara tunatar da 'yan uwa akan muhimmancin aikin. Sannan aka rufe taron da addu'a. Ƙarshen rahoton kenan. Saifullahi Ningi daga garin Bauchi, Almizan TV.